Wannan uwar gida, ki rantse da Allah ba ki da kishiya, ki rantse da Allah ba ki da kishiya, domin in kina da kishiya, ko kin zo gare ni kin zo kina neman wannan matsin, gaskiya ba zan baki shi ba sai kin rantse mini da Allah baki da kishiya. Saboda dukkan wa'innan magungunan da muke kawo muku, to kuma fa idan ke kin yi amfani da shi kina da kishiya, ba za mu so a shiga haƙƙin ɗaya daga ciki ba. Kowacce muna son ta kasance tana da daraja a wurin mai gida. Ba za mu so saboda wai ke kina son ki fi waccan ba, a'a, sai kuma a danne ta a shiga haƙƙinta. A'a, ba abu ba ne mai kyau. Muna son kowannen ku ta kasance abin alfahari a wurin mai gidanta. Kada ke a wulaƙanta ki, ke kuma a ce ke ce da daraja. Dukan ku matayen shi ne. To fa in kin zo gare ni, shi sa na masa laƙani da rantse baki da kishiya. Kin gan shi nan. Saboda idan kika yi amfani da shi kina da kishiya, to fa tsakani da Allah waccan matar da ita da hoto duka ɗaya ne. Da ita da hoto duka ɗaya ne. Ki kwatanta inda ke ne waccan ta miki haka. Ke ba za ki so a ce ke kin zama bora a cikin gida ba. A'a, ke ma za ki so a ce ke ce star, ke ce mai faɗa a ji. To don me yasa kuma za ki amfani da wannan matsin sannan kuma a cutar da ɗaya? Kin ga ba abu ba ne mai kyau gaskiya. Wannan matsin shi yasa na musu laƙabi da rantse baki da kishiya, saboda idan kika yi amfani da shi ki alhalin kina da kishiya, to gaskiya tsakani da Allah waccan matar da ita da hoto da ita da babu ma duka ɗaya ne, ke ce a gaban mai gida. Saboda haka wannan na fi mishi na an fi ba wa'inda ba su da kishiya, saboda daga ita sai mijinta, babu wacce zai je ya hanga a waje. Kin riga kin sa matsi ne gashi nan, za ki sa a gaban ki, kun dai san yadda ake.